Wato jama'a, baki rijiya fa ba wajen wasan makaho ba ne. Kun tuna wannan ɗan ta'addan na ƙasar Nijar wanda ya fito yana yau Baba Tchiani gargaɗi, kuma yana wa 'yan Nijar gargaɗi, wanda yake tabbatar musu da cewa yanda suka yi wa Mali haka za su zo su yi wa Nijar, saura ma Nijar, inda ya ce Baba Tchiani ya tattara kayan shi ya bar Nijar ga baki ɗaya. Wato jama'a, da yin wannan bidiyon nasa bai ƙara kwana 3 a duniya ba sai tsintar kansa yayi a barzau, wato kiyama kenan. Wato wani iskanci da kake gani fa a arewacin Najeriya ne ake yi, inda za ga ɗan ta'adda ya kafa kyamara ko kuma yana TikTok, yana da shafi na Facebook ko kuma na TikTok, kuma yana da mabiya, kuma yana ɗaura kyamara ya ɗaura live a lokacin da ya so kuma a lokacin da ya ga dama. To ina tsammanin dai shi wannan ɗan ta'addan irin shi ya ƙoƙarin yi nan take ƙasar Nijar, wato a sojojin Nijar, ko kuma in ce sojojin Nijar suka yi assassinating ɗin account ɗinsa, sannan kuma suka bi diddigin account ɗinsa, nan take aka kai musu hari a wajen su gabaki ɗaya aka barar da su, a ciki har da shi. A yanzu haka an kama da yawa daga ciki, shi ma kuma gagawarsa nan kuna kallo. Wato wani iskanci da kake gani fa a arewacin Najeriya ake yin sa, wanda ba a magana, ba location, ba abin diddigin posting, ba a komai. Dan ta'adda ya ci abin da ya ga dama, ya kashe wanda ya ga dama, sannan kuma ya nuna kuɗin da ya karɓa a hannun mutane a lokacin da ya ga dama. To ina so in tabbatar muku da cewa 'yan tawayen Nijar da Mali da Burkina Faso fa ba fa irin wannan wayoyin na hannun namu suke amfani da shi ba. In kuma suna amfani da irin wannan wayoyin na hannun namu, to ku tabbatar da cewa babu SIM a ciki. Suna amfani da turaya ne wacce ba a iya bin diddiginta, gabaki ɗayansu da irin suke amfani. Amma muddin suka ce za su yi amfani da TikTok ko kuma wata manhaja da muke amfani da ita, tuni hazaƙan sojojin Nijar za su yi assassinating ɗinsu, su bi diddigin su kuma su kai musu har-hare a lokacin da suka dama. To ga dai izina nan da yin bidiyon shi bai wuce kwana 3 ba da kuma fito da gawakin shi, gashi yau ɗin nan ne. Kuma muna da yaƙinin cewa a diddigi aka bi da account ɗinsa da kuma diddigin inda yake yi, aka kai musu muggayen har-hare aka gama da su. Abinda muka nema muka rasa sama da shekara 15. Allah yana kallon ku kuma muna kallon irin tsarin ku. Ku gama rufe mu, ku gama kashe mu, mun san setup ne kuma mun san cewa kuna yi ne kuma mun san da sa hannunku. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ka mana ƙarshen azzaluman Najeriya da shugabannin Najeriya waɗanda ba sa son zaman lafiya da sojojin Najeriya waɗanda suka ki bari a kawo mana ƙarshen ta'addanci. Ubangiji kuma Allah ka mana ƙarshen 'yan ta'addan Najeriya. Allah ka mana canji a arewacin Najeriya da ma
Ƙasar Amurka ta ragargaji wazirin Jamus da kakkausan suka a gare shi. Wato fadan shugaban ƙasar Amurka ta White House, mai magana da yawun fadan White House da ake ce ma Karoline Leavitt, da haɗin gwiwan sakataren harkokin wajen Amurka wato Marco Rubio, sun ragargaji wazirin Jamus wato Friedrich Merz da ya fito yake cewa ai ƙasar Iran da ƙarfinta da izzanta da ikonta bai taɓa zaton cewa Iran tana da ƙarfi haka ba. Kuma wazirin na Jamus ya ce ƙasar Iran ta wulaƙanta Amurka, ta kunyata Amurka a idon duniya, tun daga harkokin tsaro na yaƙi, na makamai, na gwabza faɗa ma kai tsaye daga Amurka, daga Isra'ila da kuma Iran zuwa sansanonin sojin Amurka, da kuma ragargazan sansanonin sojin Amurka gaba ɗaya, da harkokin mashigan Hormuz. A yanzu a halin da ake ciki, ƙasar shi jagoran gwamnatin na Jamus ya ce gaba ɗaya Iran ita ta samu nasara a wannan yaƙin. Ba haka ya so ba, amma gaskiya ya faɗan ma duniya. Kuma Iran ta zama wata gawurtaccen ƙasa a duniya, wanda fadan na White House ta ce shi jagoran gwamnatin na Jamus bai ma Amurka adalci ba, kuma maganganun shi ba gaskiya ba ne, ƙarya ne ma suka ƙaryata shi. Suka ce Iran ba wani sa'a da ta samu ba kuma abin da ta yi ma Amurka kaza kaza da sauransu. Kuma a halin yanzu mai baiwa shi shugaban sarkin haɗaɗɗen daular Larabawa shawara ta harkokin siyasa Anwar Gashash ya fito ya ce Iran tana takama da ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya duk da ba mata da nukiliya. To ku duba irin waɗannan maganganun. Kwanaki ita kanta New York Times ta ce Iran ita ne ƙasa na huɗu mafi ƙarfi yanzu a duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu dan show sai muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kamfanin dillancin labarai ta Reuters ta ruwaito cewa an samu wani gagarumin ci gaba da sauyi a harkokin kera makamai da tsaro a Najeriya. Wato wani kamfani ta bayyana da ake ce Terra Industries, wanda kamfani ne da take kera kayayyakin yaƙi a Najeriya. Wannan kamfanin tana da haɗin gwiwa da jami'an tsaron Najeriya, wanda ta samar da kayayyakin yaƙi ga kun gansu. Akwai drone, wato jirage marasa matuƙa da ke zuwa yana ɗauko leƙen asiri da bayanai dai na 'yan ta'adda da inda suke, da wasu ƙananan motoci wanda suke kwance nakiyoyi inda aka sa, Da kuma motoci wanda na kai hari ne kai tsaye na yaƙi. Wato abubuwan na da yawa. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da jin daɗi da ganin wannan labarin, kuma a ce Najeriya ce. Wato a sharhin da kamfanin dillancin labarai na Reuters ta yi, ta ce in har gwamnatin Najeriya da wannan kamfani suka riƙe wuta sosai akan wannan kamfanin, wato za ta zamanto babban kamfani ba nahiyar Afirka kaɗai ba, a duniya baki ɗaya, saboda kayayyakin da suke ma samarwa a yanzu na yaƙi ba kowace ƙasa ke samar da su ba, wanda aka yi baje kolinsu a babban birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja. Wannan abin farin ciki ne ga Najeriya a lokacin da ake yaƙi da 'yan ta'adda, 'yan tawayen Biafra da 'yan bindiga, 'yan Boko Haram iri-iri a sassa daban-daban na Najeriya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba ma Najeriya? Wa'innan kamfanonin akwai iri-irin su da aka fara suka mutu, aka kashe su da gangan. Wani shawara za ku ba mu gwamnatin Najeriya? Allah ya taimaki ƙasarmu, Allah ya bata sa'a. Yana daga cikin maganganun da nake yi da ƙasar Iran yanzu ta gawurta, ita ke kera kayayyakinta na yaƙi da duk abubuwan.